Sannan in an gama Ramadani ɗin, to akwai kuma salatul idi, idul fitr, akwai sallar idi da ake yi wadda Ubangiji subhanahu wataala yake gayyatar bayansa, ake cewa a fita a je, hatta mata an ce su je, in akwai masu al'ada ma su je, a tattara su da ƙananan yara duk a taru a wannan, domin Ubangiji zai buɗe ƙofofin aljanna ya saka hurul ini su kallo ƙasa, ya ce ku ga bayina abin da suka yi mun kwana 30 na ɗora musu kuma sun yi. Sannan Allah ya tambayi mala'iku, idan mai aiki ya ba da aiki aka yi aka gama, me ya kamata yi? Sai su ce ya biya. Sai ce ina shaida muku na yafiye wannan al'ummar gaba ɗaya da ta yi wannan azumin. To shine abin da yake ciki. Sannan kuma aka yi da ranar idi ranar farin ciki ce, a ci a sha, a ɗaura mai kyau, a yi nishaɗi, amma banda saɓawa Allah. Duk wanda zai saɓan Allah a ranar sallah kamar ya saɓa Allah ne a sararin alkiyama. To abin bakin ciki kuma a wannan yanayin namu, idan ranar sallah ta zo, ranar ce ranar saɓawa Allah. ‘Yan mata ran nan ne za su ɗauka, za su ɗora, za su yi ɗorin gashi, ran nan ne za su saka kayayyakin da babu mutunci a cikinsu, tare da cewa mu al'umma annabi ne alaihi salam. An ce akwai ran da annabi alaihi salam, dukkanin ku nan ba wanda bai san tarihin ginin Ka'aba ba. Da aka zo za a yi rigima suka ce wanda duk ya shigo shi zai ɗora. Annabi alaihi salamu shi ya zo aka ce ya ɗora, ya kwance mayafinsa alaihi salamu, ya ɗauki dutsen isaka wanda ya ɗaga, aka je can sai ce kowane ya kama, aka ɗaga, da aka je ya ɗauka ya hannunsa mai albarka ya ɗora. Amma mutane ba su san me ya faru a gurin ba. Garin yin wannan ɗin sai mayafinsa ya ɗan buɗe, jikinsa ya fita, sai ya faɗi, sai da ya suma. Sai baffan sai ce me haka? Sai ce an hana ni tsiraici. Haka duk al'ummarsa aka hana mu su ma'i a gurin, kowa sai da ya mamaki. To al'ummar saka aka ce mi. Saboda haka ranar sallah ranar tsoron Allah ce, ranar yi wa Allah godiya ce. Shine duk ran da ka kai azumi aka kai sallah, dama in ta kusa yanzu an shiga goman ƙarshe, a ƙa'ida za a fara istighfari ai ta yi a duniyar musulmi har zuwa ranar sallah. Zamanin Umar ɗan Abdul Aziz sakula ake ta gwamnati a aika duk ƙasashe cewa bakwai in ta rage sauran kwana 7 ko ina a dinga istighfari, ko Allah ya dube mu duman rahama ya muwafaqa ya karɓa azumin mu, domin bai karɓa ba, ba abin da idame shi, shi Allah subhanahu wataala ba zai ragu ba, mu ne za mu cutu. Dole mu kaskantar da kai, mu bi shi, mu roƙe shi. To in muka kai azumin za mu zama tsakanin tsoro da sa rai. Muna jin tsoron ko mun yi masa wani abu wanda mu muka ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba, shi kuma ya ɗauke shi da muhimmanci, ya rushe azumin. In ya rushe ba za mu gane ba sai ran mutuwa, to ba kuma ranar gyarawa. Sai sa suke ce an Ramadan ya ƙare ba a san waye ya ci riba ba balle a yi masa godiya, a yi masa munna, ba a san waye ya faɗi ba balle a yi masa jaji. To da kowannen mu haka yake, ba wanda ya san ya ci, ba wanda ya san ya faɗi. Saboda haka sai mutum ya zama tsakanin tsoro, wataƙila a cikin wani na ranakun ko mu'amala da mutane ko akan kaina na yi wani abin da Allah bai so ba, ya watsar da azumin. Sannan kuma a duba cewa na bi Allah, na kiyaye amana azumi, ban yi ha'inci ba, ina sa ran Allah ya karɓi azumin. Saboda haka in kana jin tsoro, to abin da za ka yi istighfari. In kana sa ran an karɓa, abin da za ka yi godiya. Godiya ko ba ta karɓuwa da saɓawa Allah. In za ka gode wa Allah sai ka gode masa da abin da yake so. Sannan abu na 10 shine neman tawfiki, Allah ya sa mu gam da katar akan azumin da muka yi. Sannan da kuma Allah iraya mu sake shiga wani Ramadan ɗin na gaba mai zuwa, da kuma roƙon Allah ya sa certificate ɗin da ake samu na azumi shine la'allakum tattaquna taqwa, Allah ya samu taqwa ɗin. Ita kuma taqwa ba wani abu ba ne wai da zaka dinga makyarkyata ko ka dinga tafiya kamar kana jin tausayin ƙasa, kana ɗarariya, kana tana tattare riga wai kai mai tsoron Allah. Ba tsoron Allah ba ne wannan. Nana Aisha radiyallahu anha ta taɓa fitowa daga gidanta Za ta je unguwa, sai ta ga waɗansu mutane suna ɗan ɗosa na ƙafa kaɗan, suna wata tafiya kamar ta hawainiya. Ta ce wa'annan su? Aka ce masu tsoron Allah. Ta ce masu da'awa dai. Wanda ya fi kowa tsoron Allah sai na Umar ibn al-Khattab. In ya fito ta lungu baka san ya taho ba, sai ka ji ƙasa tana motsi dub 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 dub. Ya ce mai tsoron Allah haka yana tafiya irin wannan, wannan ba tsoron Allah ba ne. Saboda haka tsoron Allah abin da ake nufi da shi shine wato rayuwar duniya cike take da yardar Allah, rayuwar duniya cike take da fushin Allah. Kamar ƙaya ce da za a zubar a guri, kai kuma a ce kai tafiya ba takalmi ka tafi gaba gaɗi, ba ka isa ba. In ku ka tafi gaba gaɗi za ka dinga taka ƙaya, sai ka yi taka tsantsan ka duba ina ne ba ƙaya, wani gurin ka dosa na ɗan yatsa, wani lokacin wani gurin dunduniya da haka za ka iya tafiya. To shine takawa. Duk abin da za ka furta ka sai ka auna ka ga ina ne furcin in na yi yardar Allah ce, ina ne zan yi furci da fushin Allah, sai ka kauce wa fushin Allah kai abin da Allah yake so. Me zan duba da idona ya zama an sami yardar Allah, me zan duba da idona ya zama fushin Allah, sai ka zaɓi mai yardar Allah. Me zan ji da kunne na ya zama akwai yardar Allah, me zan ji da kunne na ya zama akwai fushin Allah, sai ka zaɓi da yardar Allah take. Me zan ci akwai yardar Allah, me zan ci akwai fushin Allah, me zan ɗaura na sutura akwai yardar Allah, me zan ɗaura na sutura ya zama akwai saɓon Allah, ina zan taka in je akwai yardar Allah, ina zan taka in je akwai fushin Allah. To takawa a haka take ne, zaka tace wa'annan ka cire wanda akwai fushin Allah ka bar su, wanda akwai yardar Allah ka ɗauka. To azumi in yayi ya karɓu, to wannan ne zai zama shi'arinmu, shi zai zama daidai. Kamar yadda sallah tana hana alfasha da munkari, shi kuma ai azumi tsoron Allah yake bayarwa. Saboda haka ina jan hankalin iyaye maza da mata, a lokacin sallah ya zo a yi ƙoƙarin ɗinka wa 'ya'ya tufafi wanda akwai yardar Allah in suka sa shi. Sannan a bar 'ya'ya mata su yi kwalliya wacce akwai yardar Allah a cikinta. Kwalliyar da za ta zama akwai saɓawa Allah to su kiyaye ta kasi. Saboda haka ina magana a nan da dattawa, ina magana ta domin yara ba san abin da zan faɗa ba. Dattawa sun san wato doka da ake da aka doka wadda ake da rama da ƙaro. To hatta wannan malaman Kano su Malam Suleimanu zamanin sarki Kano Abdullahi sai da ya yaƙi Kanawa akan wannan, ice ba za mu zo muna da rai a ba mata su dinga saka rama a kansu da sunan ƙarin gashi ba, me za mu ce wa Allah bayan annabi ya la'anci wanda suka yi wannan. Saboda wanda duk ya ce muku kuka saka gashi ya yi daidai, ina so ku fahimci fatawa ba ta fidda kai gaban Allah. Wanda zai iya buga ƙirji ya ce ikaza ka je wa Allah gaba gadi, to shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. An yayi mun gani. Sana Ummu Adiya ta musulunta, ta yi wa Annabi alaihi a rawar gani, sai ta ji musulunci ya haramta kukan mutuwa wanda za a yi kururuwa a dinga tillawa. Sai ta ce Rasulullah, akwai kabilar da a jahiliya sun mun abin arziki, ba abin da zan iya rama musu da shi sai an musu mutuwa ne kuka. Sai ce na yafe muku kenan keki ba komai. To shi kaɗai ne yake da wannan itacen. Duk shuka da ta fito, tsiro ya fito a cikin harami, ba wanda ya sai cire shi, haramun ne. Amma da aka ce masa, abbafansa ya ce masa mu izkir, wato tsaure, muna son sa yana yi mana amfani, sai ce ban da shi. Shi kaɗai ne zai iya cire ka daga hukunci ka ciro. Amma wani mutum ya zo yi fatawa ya ce maka i kaza, kai kuma ka ci ai wane ne bani fatawa, in ta zama kuskure in aka je kiyama zai ce maka ba shi ya baka ba, kai kuma ka ce shine, Allah sai haɗa ku gaba ɗaya. Kuma ita fatawa ana tsoronta saboda Annabi alaihi ya faɗa mana ƙarshen zamani in ya zo za a samu jahilai su dinga ba da fatawa. Hatta idza lam yuqi aliman ittakaza an-nasu ru'usan juhalan fusilu fa afato bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. A tambaye su ba da fatawa da jahilci su bata su batar. Idan aka ce da mace saboda mijinki da ke da mijinki kun yi tsararo, manzo Allah sai mai ce ya la'anci wanda iya wannan a ce saboda mijinki ki yi. Akan mijin matsalar ta taso dama har sau biyu. Ɗaya macance mai mijin Kanta ya sussuke, ta nemi a bata dama ta ƙara gashi saboda maslahan mijinta. Annabi alaihi salam ya ce la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila, Allah la'anci wacce ta ɗora gashi, la'anci wadda aka ɗorawa. Sannan wata kuma yarta ce za ta yi wa aure, ita ma ta game da larura ta gashi ya sussuke, ta ce ya Rasulullahi, zan wa 'yata aure, mijinta ina ga alama zai so gashin, na ɗora mata. Sai ce la'anallahu alwasilata wal mustawsila, Allah la'anci wacce ta ɗora, la'anci wacce aka ɗorawa. Saboda haka duk wanda ya ce dan mijinki zaki, da ke da mijinki in duk duniyan nan mazaje ne an yi tsararo. Domin Annabi alaihi salam ma qala kana qada'an ghayra mardudin, duk abin da ya faɗa hukuncin da bayan da za a juyar da shi ne har abada, ba wanda ya sai warware abin da iya alaihi salam. Saboda haka ku shiga hankali, mu shiga taitayen mu, mutuwa tana nan tana jiran mu, zaman kabari yana nan ina jiran mu, filin alkiyama yana nan yana jiran mu. Allah baya wasa ko bai wasa da wani ba ko ba zai yi ba, ba shi da dangantaka da kowa sai bin sa. Dan kada wani ya ɗau ruɗu, Annabi alaihi salam ya fito ƙarara ya ga wana na faɗi ma yarsa ya ce bid'atun minni, ke tsoka jikina ce, amma ki sani la uguni anki minallahi shay'a, ba zan karɓe ki gurin Allah ba in baki bi shi ba. Tun da ya faɗi wannan ko ɗanwa sai ya bi Allah. Man baɗa bihi amaluhu lam yusri bihi nasbuhu, wanda duk aikin sa ya dankarar da shi ko ɗan waye ba zai gaba ba. Saboda haka mai ƙoƙari mu kiyaye maganar ba gashi aka ɗora wa taso ba. A farko a Kano malamai na ƙwarai da sarakuna na ƙwarai rama ake sawa suka ce ba su yadda ba sai da suka hana. So saboda haka mai hattara, masu sai da irin waɗannan kayayyakin su ma sun yi kuskure, sun shiga cikin ta'awun alal ismi wal udwan. Allah zai cire wa kasuwancinsa albarka, Allah zai cire wa zuri'arsa albarka, sun zama sanadin la'anta ga al'umma Annabi alaihi salam. Kasuwanci bai yi kyau ba, kasuwanci ya tasgaro, kasuwanci zai zama an yi asarar lahira ta hanyarsa, ko da a nan duniya an ga an samu wani abu, ko an samu wani abu ma sai Allah ya ɗoro bala'in da zai cinye dukiyar ba bisa jin daɗi ba. Saboda haka nake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.